إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka mai taken Addinin Allah. Wannan shiri, kamar yadda muka sani, yana tattaunawa ne akan falalar addinin Musulunci da abubuwa da dama waɗanda suke bayyana kyan wannan addini da kuma wajibcin riya wannan addini a matsayin addini shi kaɗai wanda mutum zai yi shi a nan duniya don rabauta a nan duniya da kuma lahira. Dukkanin wani addinin da ba addinin Allah ba, to addini ne na son rai. Duk wani addinin da ba Musulunci ba kuma ba addini ba ne da Ubangiji Ta'ala ya yarda da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani, "Inna dina inda Allahil Islam." Lalle kaɗai addini guda ɗaya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da shi shine addinin Musulunci. A baya, kamar yadda muka sani, mun yi bayani akan waɗansu abubuwa da addinin nan ya bambanta ko ya fifita da shi akan sauran addinai. Idan za ku iya tunawa, mun yi bayani akan ta ɓangaren inda addini ya fito. Mun ce addinin Musulunci ya fito daga wurin Ubangiji Ta'ala, shine ya aiko shi. Abu na biyu, ta ɓangaren suwaye addini yake wa bayani. Mun ce addinin Musulunci yana bayani ne wa kowa da kowa, fari da baƙi, Balarabe da wanda ba Balarabe ba, hakanan na gabar da na yamma. Sai abu na uku, ta ɓangaren menene addini yake yin bayani. Addinin Musulunci yana bayanin komai da komai kamar yadda muka gabatar, sannan kuma bai bar komai ba cikin Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama face an yi bayani, har ma na kawo dalilai da suke nuna haka ɗin daga cikin Alkur'ani da kuma sunna na Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda muka ƙare a daidai inda Imam Ibn Qayyim rahimahullah yake bayani akan yanayin yadda Musulunci ya zama gama gari ta ɓangarori guda biyu. Musulunci ya zama gama gari ta ɓangaren maudu'i, ta ɓangaren abubuwan da Musulunci yake tattaunawa, ya tattauna akan komai, ya fayyace komai. Sannan abu na biyu, ta ɓangaren abin da ya shafi waɗanda aka turo saƙon zuwa gare su, nan ma ya ƙunshi kowa, ya ƙunshi kowa. Don haka dole ne kai musulmi ka ɗauki cewa addininka ya ƙunshi komai, baka buƙatan wani abu daga wajen addinin wanda za ka kawo shi cikin addinin, ko don tunanin cewa addinin naka akwai ɗan kuskure, bari ka kwaskware ka yi kwaskwarima, ko kuma don tunanin cewa addinin naka akwai naƙasu, bari ka ɗauko abin waje ka kawo cikin addininka don kana tunanin cewa addininka bai da wannan abu. Wannan kuskure ne kuma zai kai mutum zuwa ga halaka. Abin da ya zama wajibi shine dukanmu mu ɗauki karatu a matsayin babbar hanya na fahimtar addini da kuma rayuwa gaba ɗaya, don addinin Musulunci ya yi bayanin duka biyu. Allah Maɗaukakin Sarki ya fayyace komai a cikin Alƙur'ani, wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan likulli shay. Sannan kuma Imam Ibn Qayyim rahimahullah ya ci gaba da cewa, wala yakhruju naw'un min anwa'il haqq alladhi tahtaju ilayhi al-ummatu fi ulumiha wa a'maliha amma ja'a bihi. Wala yakhruju naw'un min anwa'il haqq. Duk wani nau'i daga cikin nau'ukan gaskiya gaba ɗaya yana cikin wannan wanda al'umma take bukata a rayuwa na ilimi da kuma aiki, to yana cikin Musulunci.
Wa qad tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma ta'irun yuqallibu janahihi fis sama'i illa dhakara lil ummati minhu ilman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai rasu ba face duk hatta ko da tsuntsu ne yake wasa ko yake tashi a sama da fuka-fukinsa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zakara minhu ilman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci ilimi ko ya sanar da al'ummarsa wani abu akan wannan tsuntsu, ballantana abin da ya fi tsuntsu muhimmanci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da al'umma komai, ya karantar da su ladduban at-takhalli, yanda za su biya buƙatar su idan sun zaga bayan gida ko bayi. Ya karantar da su ladduban yanda za su sadu da iyalansu, ya karantar da su ladduban bacci, ya karantar da su ladduban tsayuwa da zama da ci da sha da hawa abin hawa da sauka daga kan abin sauka da kuma tafiya da kuma zama da shiru da magana da cakubuwa da mutane da keɓancewa da hukunce-hukuncen kuɗi da hukunce-hukuncen talauci da hukunce-hukuncen lafiya da hukunce-hukuncen rashin lafiya da kuma hukunce-hukuncen rayuwa da hukunce-hukuncen idan an mutu. Ya musu bayanin al'arshi da kursiyi, ya musu bayanin mala'iku da aljanu, ya musu bayanin wuta da aljanna, ya musu bayanin ranar alkiyama da abin da ke cikin tashin alkiyama, ya musu bayanin wane ne Ubangiji ta'ala, ya sanar da su Allah kamar suna ganinsa. Sa'an nan kuma ya sanar da su annabawan Allah Maɗaukakin sarki sanarwa na sosai da kuma sifantawa, wanda wannan sifa ɗin, sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata na annabawa, kamar su ma annabi, kamar su ma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama suna ganin waɗannan annabawan kamar sun yi zamani tare da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin abin da ya gudana na al'ummomi da suka gabata tare da mutanen kirki da suka samu sakamako mai kyau da kuma munana waɗanda suka yi munin aiki wanda suka samu mummunan sakamako. Hatta kamar kuna ganin wannan mutane, waɗannan mutane. Kowa daga cikinmu yanzu da zai tuna yanayin yadda Ƙur'ani ya labarta mana su Ashabul Kahfi da mutanen Samudawa da mutanen Adawa da yanayin ayyukansu, zaka ji kamar kana tare da su, kamar ka halarci zamaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin hanyoyin alkhairi da hanyoyin sharri masu bayyana, mafi bayyana daga cikinsu da kuma wanda suka ɗan ɓoyu. Sa'an nan kuma ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari face ya isar da saƙon dukkanin wani abin da al'umma ke buƙata. Abin da ya zama wajibi a kaina da kanmu gaba ɗaya shine mu tashi don neman ilimin abin da musulunci ya zo da shi. Sannan kuma idan ka koma kan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu su ma iktafau bima ja'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wastaghnau bihi amma siwa. Su ma ai sun ƙi a neman wani abu daban a wajen musulunci. Duk in ka koma kissar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu saninsu da musulunci ya sanya ba su buƙatar a cikin rayuwar da suka yi da su da wasu maƙota waɗanda ba musulmi ba, to ba sa buƙatar sai sun nemo wani abu wanda yake wajen musulunci sun yi ƙoƙarin saka shi ko cusa shi a cikin musulunci. Mutane ne waɗanda suka rayu dan da bin sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, waɗanda suka rayu a bisa ɗa'a wa Allah Maɗaukakin sarki da kuma biyayya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar yadda muka faɗa kuma Ƙur'ani ya yi bayanin abubuwa da dama waɗanda suke waraka ne ga zuciya na ɓoye da kuma abubuwa na bayyane waɗanda suke waraka ne na zahiri. Dukkansu Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratu Yunus, ya ce: ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Lalle fa mau'iza da kuma wa'azi ya zo muku ya ku mutane daga Ubangijinku, da kuma waraka ne daga abin da ke cikin zukata da kuma shiriya da rahama ga muminai. Don haka ya ku uwa musulmi, Abin da ya kamata da ni da ku da mu duka gaba ɗaya mu haɗu a kansa shine mu yi ƙoƙarin neman sanin abin da musulunci ya yi bayani a kai, don bin abin da musulunci yake so, ko kuma bin abin da musulunci ya zo da shi, da kuma abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi bayani da shi da Ubangiji ta'ala a cikin Alkur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan ɗin shine abin da zai zama hanyar tsira da kuma hanyar rabo na rayuwarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To kun ga kenan yanzu a taƙaice mun yi bayanin abubuwa na waɗanda musulunci yake ɓanta da su guda uku. Mun yi bayanin ɓangaren abin da ya shafi rabbaniya, musulunci addini na Allah. Dukkan wani abin da mutum yake yi a duniya yanzu na addini to ba daga Allah yake ba, musulunci shine kaɗai addinin Allah. Mun yi bayani akan shumuliyya, mun yi bayani akan cewa musulunci ya game komai. Duk wani tsari da za a kawo to sai an samu naƙasu a cikinsa. Tsarin Allah shine kaɗai tsarin da ya game komai. Don haka masu tsari a ƙasashe daban-daban na musulmi su ji tsoron Allah, su ɗora wa mutane tsari irin na musulunci, don addinin su bai bar komai ba face ya fayyace komai. Waɗanda suke karanta tsari irin su abin da ya shafi kanun, abin da ya shafi sanin doka, ko kuma abin da ya shafi lauyanci ko lauya ko alƙalanci, ya zama wajibi su tashi kai tsaye don nuna wa duniya yanayin yadda musulunci ya fito da komai fili, don a ci daga bakinsu a matsayinsu na waɗanda suka san ilimin duniya da kuma ilimin musulunci ɗin zai fi karɓuwa a fiskan a zukatan mutane fiye da a ce malamai ne zalla suka tashi suka yi wannan magana. Zai iya yiwuwa idan malamai ne zalla kaɗai suka tashi suka yi maganan, a ce malamai suna yin magana ne akan abin da ba su sani ba. To amma idan masana ɓangaren, waɗanda suka karanta ɓangaren, suka zama masu ilimi a ɓangaren, suka tashi suka yi wannan bayani wa musulunci da kuma duniya, kamar yadda wani lokacin za ku samu hatta waɗanda ba musulmi ba ma suna yin bayanai akan yanayin yadda girman musulunci yake, to ya kamata kai ma musulmi ya zama kai kafi kowa, ka zama jagaba wajen yin bayanin yanayin yadda musulunci yake da kuma bayanin yadda daɗi da kuma girman addininka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Don haka wannan shine bayani na uku. Bayani na huɗu shine bayanin musulunci yana da wasatiyya da kuma al'adul wa tawazun. Musulunci yana tsaka-tsakiya ne, yana ana cizawa ana hurawa, ana duba ɓangarorin hukuba, ana duba ɓangarorin jawo hankali, ana duba ɓangarorin azaba, ana duba ɓangarorin rahama, ana duba ɓangaren tsanani, ana duba ɓangaren sassautawa. Haka musulunci yake. Wannan shine abin da ake ce masa alwasatiyatu wattawazun. Musulunci yana duba ɓangaren abin da ya shafi duniya, yana duba ɓangaren abin da ya shafi lahira. Dukkan wani tsarin da ba wannan ba, da dukkan wani abin da ake raya cewa addini ne yanzu a duniya, idan ba musulunci ba ne to baya kunshe da wannan, sai musulunci shine kaɗai yake kunshe da wannan. Kun ga wannan ma abu ne wanda musulunci yake banta da shi, wanda shine abu na huɗu da za mu ambata, shine alkhisisa arrabi'a. Ma'ana idan an tambaye ka shin addinin ka nan ko addinin musulunci addini ne wanda yake gabatar da wani janibi ya bar wani janibi ko ya karkata zuwa ga wani janibi, sai ka ce a'a, addininka yana duba dukkanin ɓangarorin rayuwa daidai wa daida, yana duba ɓangarorin a hankali, yana duba ɓangaren abin da ya shafi nakali. Idan ka duba ayoyi da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka duba hatta a cikin Alƙur'ani Ubangiji ta'ala ya yi bayanin yadda ya kamata mutum ya zama mutum mai tunani. Inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Sannan kuma qul inzuru ma za fi samawati wal ard. Sannan kuma qul siru fil ardi fanzuru. Kaga an yi amfani da, an yi magana akan cewa an yi umarni da cewa ka yi tunani, ka yi amfani da hankalinka. Don haka addinin musulunci bai ce kar mutum ya yi amfani da hankalinsa ba cikin inda hankali zai iya yin amfani. To amma a cikin inda kuma sallamawa ne da miƙa wuya, to nan kuma wajibi ne ɗan adam ya miƙa wuya akan abin da bai sani ba ko akan abin da bai gani ba, amma kuma an ba da labarinsa a cikin Alkur'ani Ko a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka imani irin na musulunci yana haɗa tsakanin imani da abin da ka gani a zahiri, sammai da ƙasai, kaga sama, kaga ƙasa, sannan kuma kaga gabar, kaga yamma, kaga rana, kaga wata, kaga dare, kaga rana. Dukkanin waɗannan abubuwa ne na zahiri, zaka iya taɓa su, kaga mota, kaga jirgi da sauransu. Akwai kuma abubuwa na ghaibu, akwai mutuwa, ina ruhinka yake baka san inda yake ba, ta ina zai fita a lokacin da za a zare shi, ina zaka gan shi, ba za ka gan shi ba. Baka ga mala'iku ba amma ka yi imani da su, baka ga annabawan da suka gabata ba amma ka yi imani da su. To wannan shine imani da ghaibu, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Akwai kuma alamu shahada, akwai alamul ghaib, akwai kuma alam ash-shahada. Dan haka musulunci ya haɗa tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, ɓangaren abin da ya shafi ghaibi da kuma ɓangaren abin da ya shafi shahada, abin da kake gani yanzu a zahiri. Sannan kuma musulunci yana nufin a duba, a yi amfani da hankali wajen ganin cewa an yi rayuwa madaidaiciya, babu zalunci a cikin rayuwar, ba za a zalunci kowane ɓangare ba, ba za a zalunci talaka ba saboda shi talaka ne, ba za a zalunci abokin gaba ba lokacin da ake masa hukunci saboda shi abokin gaba ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ya zama wani saɓani da ke tsakaninku da waɗansu mutane ya zama shine sanadiyar a ce ba za ku musu adalci ba. I'dilu, ku yi adalci ko da akan abokan gaba ne. A lokacin da wani abu wanda adalci ya zama wajibi a cikinsa ya kama ko ya auku tsakaninku da su, to dole ne ku tashi ku musu adalci. Wannan shine musulunci. Don haka musulunci ya bayyana komai ta ɓangaren abin da ya shafi wasatiyya da kuma tawazun. Musulunci ya duba ɓangaren abin da ya shafi duniya, sannan kuma musulunci ya duba ɓangaren abin da ya shafi lahira. Ubangiji ta'ala na faɗa a cikin Alƙur'ani da cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka duba abin da ka nemi abin da Allah maɗaukakin sarki ya baka na lahira, na gidan lahira. Sannan kuma wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar kuma ka manta rabonka na nan duniya. Idan ka samu dama, Ubangiji ta'ala baka damar duniya, to ka neme ta daidai gwargwado, kar da ya zama duniyar ita ce a ranka. Dan idan ya zama duniya ita ce a ran mutum, to ya samu matsala kuma ya shiga cikin wahala, kuma Allah maɗaukakin sarki zai jarrabe shi da rayuwar duniya ɗin ta zama ita ce sanadin halakarsa. Amma idan ya zama Allah ne a gabansa da kuma ranar lahira, to sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi duniyar ta bi shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wa atathu dunya wa hiya raghima, ya zama duniyar binsa take yi ko da ba ta so. Don haka ka nemi abubuwan guda biyu, amma ya zama abin da manufarka ita ce lahira da kuma makomarka da kuma Allah maɗaukakin sarki da kuma bautawa Allah maɗaukakin sarki a cikin rayuwa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Dan haka ne ma muka sanya ku al'umma wanda take wasat, ai tana nan tsaka tsakiya. Zaɓi ne Allah maɗaukakin sarki ya muku wanda yake na tsaka tsakiya. Ku ba ku wuce iyaka ba wajen abubuwan da suka shafi bautawa Allah maɗaukakin sarki da kuma zamantakewa, sannan kuma ku ba ku yi ƙasa ba wajen abubuwan da suka shafi wannan. Dukkanin wani musulmi ya tashi ya duba duniya, ya duba abubuwan da suka shafi duniya, ba a hana shi ba. Sannan kuma ya tashi ya duba abubuwan da suka shafi lahira, nan ma kuma ba a hana shi ba. Haɗa waɗannan abubuwan zai nuna maka yanayin yadda musulunci ya zama fiyayye akan sauran addinai. Idan ka duba shari'ar Yahudawa, za ka samu akwai tsanani da yawa. Idan ka duba Nasara kuma, za ka samu akwai rauni da sakaci da yawa. Misali, idan ka zo babin ɗahara da cin abinci da sauransu, za ka samu akwai abubuwan da an haramta wa Yahudawa, amma kuma an halalta wa al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yahudawa, Allah maɗaukakin sarki ya haramta musu yin sallah a ko'ina. Su kuma Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce musu yi sallah a ko'ina. Sannan kuma Yahudawa an ce musu, an halatta musu kawai inda za su yi addu'o'insu da sallolinsu shine cikin cocinansu. Amma mu kuma ko a waje ne za ka yi mai, za ka zo ka yi sallarka, kuma sallarka ta yi, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sannan kuma su al'ummai da suka gabata ruwa ne kawai yake zama tsarki a kansu daga najasa. Sannan kuma an haramta musu waɗansu abubuwa masu daɗi saboda uquba a kansu na kafircewa Allah Maɗaukakin Sarki da suka yi. Su kuma Nasara babu wani abu da ba najasa ba a wurinsu, komai babu wani abu wanda yake najasa ne a wajensu. Nasara babu wani abin da yake najasa ne a wajensu, su komai za su iya ci, za su ci mushe, za su ci mummunan abu, za su ci abu mai kamshi, za su ci abu mai wari, dukkanin abin da suka samu za su ci. Amma musulmi sai aka sa shi ya ci, amma kuma an zaɓa masa abin da zai ci. Abin da zai ci shine abin da zai iya amfanar lafiyarsa, ba zai cuci lafiyarsa ba. An haramta masa ya sha giya, an haramta masa ya ci alade, saboda naman alade zai cutar da shi ta ɓangaren lafiyarsa, zai cutar da shi ta ɓangaren ɗabi'unsa. An haramta masa shan giya saboda za ta cutar da shi ta ɓangaren hankalinsa, za ta cutar da shi ta ɓangaren lafiyarsa. An haramta masa dukkan wani mummunan abu irin su taba da sauransu wanda zai cuci lafiyarsa. Sannan kuma an halatta masa cin daɗaɗan abubuwa wanda zai yi amfani wa lafiyarsa da kuma hankalinsa da tunaninsa. Don haka wannan musulunci ne kaɗai yake da irin wannan sifar. Babu wani abin da yake da irin wannan sifar sai musulunci, babu wani addinin da yake da irin wannan sifar sai musulunci. Idan ka zo abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi auratayya da cin da saka kaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mutane zaɓi, ko ɗan adam musulmi ya ba shi zaɓi ya zama ya zaɓi irin kayan da zai sa, illa ɗan abubuwa kaɗan da aka haramta wa mutane cewa ba za su saka ba ko ba za su ci abinci a ciki ba. Sannan kuma ɓangaren abin da ya shafi auratayya, waɗansu da kuma waɗansu shari'o'i ko waɗansu jahilai daga cikin addinai na waɗanda ba musulmi ba, za ka samu wani daga cikin zai iya auren waɗanda suka haramta, waɗanda aka jero su a cikin addinin musulunci. Don haka musulunci kuma da ya zo sai ya tsara hatta adadin waɗanda za ka aura, adadin matan da za ka aura, ya seta maka su guda huɗu daidai da hankalinka, daidai da damanka, daidai da abin da ya shafi dama da mutum zai iya na biya musu buƙata. Ya haramta masa auren sama da haka ɗin saboda abin da Ubangiji Ta'ala ya sani na rashin adalci da zai iya faruwa idan ya yi haka ɗin. Amma idan huɗu ne zai iya musu adalci. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wa mutum auren 'yar uwarsa da kuma auren mahaifiya da irin auren ƙannen mahaifiya da kuma ƙannen mahaifi da dukkanin wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta a cikin addinin musulunci. Za ka samu akwai hikima na haramtawa ɗin da aka yi ko kuma umarni da aka yi. Misali, Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta abin da ya shafi alade. Malamai da likitoci sun ce alade babu wata dabbar da ba ta da hankali da tunani da zuciya irin alade. Yanzu za ka kori alade ka masa bulala ya tafi, ya sake dawowa a daidai lokacin da ka masa wannan abu. Don haka shi ɗan adam idan yana cin naman alade zai zama kaman alade. A kore shi ya sake dawowa, a kore shi ya sake dawowa, zama bayi da zuciya a rayuwa. Wanda kuma a tsari na zamantakewa dole ne mutum ya zama yana da zuciya. Idan an yi masa mai kyau ya ji a ransa cewa an masa mai kyau, idan an masa mummuna ya ji cewa an masa mummunan abu. Wannan shine addinin musulunci. Addinin musulunci addini ne wanda ya ware, ya rarrabe komai da komai, sa'an nan kuma ya zama tsaka-tsakiya a cikin ware wanda kuma rarrabe wanda ya yi, don ya nuna wa mutane cewa abin da ya zama wajibi a kansu shine su zama masu tsaka-tsakiya, masu adalci a tsakaninsu a cikin rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya rarrabe tsakanin Aiki da ilimi da kuma aiki da jahilci, dole ne mutum musulmi ya san iya ilimin da zai rayuwa, ko da bai zama shehin malami ba irin shek wane na garinsu, to amma ya zama wajibi ya zama yana da ilimin wani abu, kar ya zama jahili fituk. Wannan ma yana nuna muhimmancin addinin Musulunci. Dukkanin wani addinin da aka ce maka waɗanda suke cikin wannan addinin an ware su, kamar yadda waɗansu daga cikin waɗansu addinai suke yi, za su ware waɗansu a ce su ne waɗannan malamai, waɗanda ba su ba kuma su sai dai su zama mabiya, wai mai bi. A ce misali yadda Kiristoci suke, a ce mutum ya tashi ya tafi coci amma bai san abin da za a yi ba, sai ogan cocin ne da faston coci shine zai zo ya karantar da mutane abin da za a yi, sannan kuma shine zai faɗi abin da yake so, sawa'un abin da yake so a yin nan yana cikin littafin su ko baya ciki, dai dole ne za su masa da'a. To Musulunci ba haka ba ne. Musulunci, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce a tashi a nemi ilimi, neman ilimi wajibi ne, dole dukkanin musulmi ya tashi. Shi yasa ma ko da sallah aka zo zaka samu sai aka ce a gabatar da wanda suka fi ilimi. Sannan kuma idan liman ya yi kuskure, wanda zai iya yin kuskure din, idan liman ya yi kuskure to wanda suke bayansa sai su sanar da shi. Amma idan ya zama ba su san hukunce-hukuncen sallah ba, ta yaya za su sanar da shi? Don haka ta ababin ilimi Musulunci yana tsaka-tsakiya, bai ce dole sai ka zama babban mai ilimi ba, kowa sai ya zama PhD, ko dole kowa sai ya zama doctor, ko dole sai ya zama kaza, shehin malami babba. Amma dole ne sai ya zama yana da tsaka-tsakiyan ilimi na rayuwa da kuma addini, wanda ya zama wajibi ne ya zama a haka din. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ta ɓangaren abin da ya shafi imani da shi ya haɗa tsakanin abin da ya shafi wuce iyaka da kuma ɓangaren abin da ya shafi ilhadi. Ɓangaren abin da ya shafi iyaka, har Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, kar ku wuce iyaka cikin sunayen Allah da sifofin Allah Maɗaukakin Sarki. Amma kuma Ubangiji Ta'ala bai bar mu haka ba, sai da ya sanar da mu sunayen nasa da sifofinsa kyawawa. Kun ga hatta a cikin imani da Allah Maɗaukakin Sarki, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin wannan. Idan muka duba wannan nukta da nake bayani ko wannan point da nake bayani a kansa, sai ka ga cewa Musulunci ya bambanta tsakaninsa da sauran da'awa da ake yi, sauran ɓangarori ko sauran tsarin rayuwa da ke sauran ƙasashe ko waɗanda ba na musulmi ba, ko kuma ɓangaren zamantakewa wanda waɗansu daga cikin waɗanda ba musulmi ba suke ƙoƙarin gallaba janibin abin da ya shafi samu ko neman duniya zalla akan abin da ya shafi lahira ko kuma bautawa Allah Maɗaukakin Sarki. Misali, shuyu'iyya da kuma ra'sumaliya. Shuyu'iyya su ne waɗanda ake cewa 'yan gurguzu. Su waɗannan babu wani abin da ya shafi addini, kar ma ka kawo batun abin da ya shafi addini. Su dai nema, ina za ka je neman duniya, daga ina ka fito neman duniya. Sai kuma su abin da wajen raba dukiya kuma suna so ne a rinka raba kowa, a rinka raba wa kowa daidai wa daida. In dukiyar daula ne to kowa a rinka bashi yanda aka ba wannan kashi 20, wannan ma dole a bashi kashi 20, wannan kashi 20. Waɗansu daga cikin suna cewa sai wanda ya aiki ne za a bawa, wasu kuma suka ce a'a, za a bawa dukkanin kowa da kowa, za a raba wa masa dukiya. Sannan kuma su kuma ra'asmaliya su ne 'yan haɗe ko 'yan taƙai waɗanda suke taƙaice dukiya akan waɗansu zalla. Sai ka samu waɗansu sun mulki biliyoyi yayin da waɗansu kuma ba su mulki komai ba. Dukiyar waɗancan da ba su mulki komai ɗin nan ba, duka dukiyar tana hannun waɗansu 'yan tsiraru. To Musulunci ba haka yake ba. Musulunci ta ɓangaren rayuwa da zamantakewa, Ubangiji Ta'ala ya ƙaddari cewa waɗansu za su zama masu kuɗi, waɗansu za su zama talakawa. Shi yasa Allah Maɗaukin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Bayan Allah Maɗaukin Sarki ya halicci a sammai da ƙasai, qaddara fiha aqwataha, sai ya kaddara a cikin sammai da ƙasai ɗin aqwat, cin abinci, hatta abinci na yau da kullum, da abin da Ubangiji Ta'ala ya kaddara a cikin Lauhul Mahfuzi na abin da za ka samu ko za ka ci ko za ka saka a rayuwa, to Ubangiji Ta'ala ya riga ya kaddare shi, babu wanda zai wuce abin da Allah Maɗaukin Sarki ya kaddara masa. Kuma wanda yake da shi, Musulunci ya yi umarni da ya ba wa wanda bayi da shi.
Wanda bayi da shi, shi kuma musulunci ya masa umarni da ya tashi ya nema. Kun ga wannan shine addinin Allah, addini mai daɗi, addinin da bai gallaba janibin ka kwanta kar ka nema ba, sai aka ce ka tashi ka nema. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ɗaya daga cikin ku ya ɗauki igiya ya tafi ya je ya yi itace ya sayar, ya fi masa akan ya tambayi mutane, sawa'un su bashi ko su hana shi. Kun ga abin da ya shafi nema kenan. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya nemi abin da zai rayuwa da shi. Haka nan annabawan Allah maɗaukakin sarki. To don haka musulunci ya gallaba janibin nan. Don haka bayan da za a yi mutum ya zauna a zaurensa, ko malami ya ce shi ba zai tashi ya nemi abin da zai rayuwa da shi ba saboda shi malami ne. A'a, ba haka ake musulunci ba. Musulunci ya ce ka tashi ka nema. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ka nemi abin da ya shafi duniyarka daidai gwargwado, sannan kuma ya zama manufarka wacce kake so ka ƙare a kanta shine imani da Allah maɗaukakin sarki da kuma ranar lahira, da kuma kaɗaita Allah maɗaukakin sarki a cikin bauta, da kuma kare kanka daga dukkan wani hanya na shirka. Sannan idan ka duba abin da ya shafi a alaƙa ta ilimi da zamantakewa, za ka samu musulunci ya ce ka nemi ilimi ko da kuwa ba ta ɓangaren abin da ya shafi musulmi ba. Misali, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wanda aka ba wa ilimi da masu amfani da kuma hikima, tabbas Allah maɗaukakin sarki ya bashi alkhairi wanda yake mai yawa. Waɗansu malamai sun yi bayani, sannan Larabawa ma sun ce alhikmatu dallatul mu'mini. Hikima ai kaman dabba ce wacce ta ɓata wa mumini, duk inda ya same ta ɗaukanta zai. Dan yanzu misali dabbar ka ta ɓata, sai ka ganta a saharar anguwa kaza, shin za ka ce bari ka barta, ba za ka ɗauke ta ba sai ta je gari kaza? Idan ta ɓace maka fa? Don haka dai musulunci addini ne wanda yake tsaka-tsakiya, kuma ya yi umarni da a tashi a nemi ilimi, sannan ya yi umarni da a yi adalci. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani: laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Haƙiƙa mun aiko manzanninmu da bayyanannun hujjoji da bayanai, sannan kuma mun saukar musu da littafi, mun saukar musu da mizani dan mutane su tashi da adalci da kuma daidaito a tsakaninsu, kar waninsu ya zalunci wani wajen zamantakewa. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki, kamar yadda na ambata a ayar da muka ambata a baya, ya ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Dukkanin wani hukunci da za ku yi na ɓangaren abin da ya shafi addini ko zamantakewa, to lalle ku yi shi da adalci. Musulunci ya zama tsaka-tsakiya, ya sa wa mutane waɗansu abubuwa. Sannan kuma musulunci addini ne na adalci wanda ya zama wajibi dukkanin musulmi ya raya, ko kuma ya ji a ransa, ko kuma ya nemi ilimin sanin menene bayanin musulunci, menene a adalcin wannan addini, menene tsaka-tsakiyan, ta yaya wannan addini ya zama tsaka-tsakiya. Misali, abin da ya shafi aƙidu, idan za mu ɗauki misali mu buga don abubuwan su fito fili. A ta ɓangaren abin da ya shafi aƙidu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tutruni kama atratin nasara ibn Maryam, fa innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce iyaka cikin yin ko cikin raya wani abu dangane da ni, kamar yadda Nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam ko alaihi salatu wassalam. Fa innama ana abdu, lalle fa ni bawa ne na Allah maɗaukakin sarki. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah ne kuma manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kar ku wuce iyaka cikin mu'amala da shi ko cikin zamantakewan ku da shi. Wuce iyaka cikin zamantakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ka bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin da ya wuce yanda yake.
Ka ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin wani abu wanda ya wuce yanda Allah madaukakin sarki ya ɗora shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa girma. Hatta Ubangiji ta'ala a cikin Alƙur'ani yana mana bayani cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ku waɗanda suka yi imani, ku ma ku yi salati wa manzon Allah mana sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Mu tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tabbas ni ne a shugaban mutane, shugaban 'yan adam gaba ɗayansu, wala fakhra, ba kuma alfahari nake ba. Ubangiji ta'ala shine ya bashi wannan. Sannan kuma don haka kuma ku ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin shi ya fi kowa daraja a duniya. Babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja a duniya tun daga yin duniya har ƙarshen ta. Wannan ita ce aƙidar musulmi, babu wani wanda zai yake da ja akan wannan. To amma don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja ba shi yasa kuma za mu bauta wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ma bawa ne na Allah. Hasali ma Ubangiji ta'ala, idan Ubangiji ta'ala ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa shi bawa ne na Allah maɗaukakin sarki. Idan ka koma cikin Alƙur'ani, Ubangiji ta'ala ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Subhanallazi asra bi 'abdihi, kaga sai Allah maɗaukakin sarki ya ce abd. Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne. Ni bawan Allah ne, kai ma bawan Allah ne, ke ma bayewar Allah ce, dukkan mu bayin Allah ne. Mun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kasancewar mu bayin Allah, da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan mu Allah muke bautawa. Don haka ka shirka ne da Allah da kafircewa Allah madaukakin sarki mutum ya bautawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya wuce iyaka kamar yadda Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam, Nasara suka wuce iyaka a lamarinsa, suke cewa shi Allah ne ko kuma ɗan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani akan a bar wannan ɗin dangane da shi, shi kan manzo ne daga Allah madaukakin sarki, dole ne a bi shi. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Don haka dole ne a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ba za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a wuce iyaka ba, shine a bauta masa. Sannan kuma ba za a rena Annabi sallallahu alaihi wasallama ba kamar yadda waɗansu kafirai suke rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har Allah madaukakin sarki ya musu raddi ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab. Kaga Abu Lahabi ya samu wannan mummunan makoma ne saboda ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wata ayar kuma Allah madaukakin sarki ya ce inna shani aka huwal abtar. Duk wani wanda yake rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle fa Allah madaukakin sarki zai masa mummunan uquba da mummunan sakamako. Inna kafainakal mustahzi'in. Lalle Allah madaukakin sarki ya isar maka da duk wani wanda yake maka izgili, duk wani wanda yake izgili wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya isar masa, zai wargaza shi, zai daidaita shi, zai kadaita shi, zai mai da shi ba komai ba tun a nan duniya, ballantana kuma a lahira, wala azabul akhirati akhza. Lalle mutane ya kamata mu san wannan a matsayin wani miza ko wani babban abu wanda musulunci yake banta da shi. Musulunci addini ne ta ɓangaren aƙida wanda ya shafi ya zama tsaka-tsakiya, ba a wuce iyaka kuma ba a yin ƙasa da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan dangane da shi. Kun ga hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka je wurinsa sallama, ko da yanzu bayan rasuwarsa, in ka je masa sallama da shi da Sayyidina Abubakar da Umar, zaka masa sallama ne a nitse, ba tare da kayi hayaniya ba. Saboda me? Saboda ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, waɗansu bayan Allah sun zo suna ɗaga murya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hatta bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a zo a zane su. Sai da daga baya ne aka gaya masa cewa baki ne su, sai ya ce to su daina wannan, don abin da ya kamata shine su yi ladabi a wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haka nan kuma ake sifanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna sauraron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka anna ala ru'usihim at-tayr, kamar A kawunansu akwai tsuntsaye, ba sa so wannan tsuntsayen su tashi saboda nitsuwa. Amma duk da haka, kun taɓa jin wani sahabi ya ce ya rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun taɓa jin wani sahabi ya bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya ake masa a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni da ya gaya mana, abin da ya isar mana, dole ne mu masa biyayya. Sannan kuma haƙƙinsa ne mu tabbatar masa da cewa shi ɗan adam ne, kuma haƙƙinsa ne mu tabbatar masa da cewa shi bawan Allah ne. Sannan yana daga cikin tsaka-tsakiya, kasancewar musulunci ya zama tsaka-tsakiya. Kun ga kamar yadda na faɗa, Yahudawa sun raina annabawa. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Sun ƙaryata wasu annabawa, kai sun kashe wasu daga cikin annabawa. Su kuma Nasara sai suka wuce iyaka har suke bautawa annabi, suke riya cewa suna bautawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. Lalle ya ku ma'abota littafi, kada ku wuce iyaka a cikin addinin ku, kar ku ce akan komai dangane da Ubangiji Ta'ala sai gaskiya. Gaskiyar nan kuwa ita ce lalle Annabi Isa alaihi salatu wassalamu manzan Allah ne, ba Allah ba ne shi. Sannan kuma kalmar Allah ne maɗaukakin sarki, wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo da wannan kalmar zuwa ga Maryam. Sannan kuma ku yi imani da Allah maɗaukakin sarki da manzannin Allah. Kar ku ce guda uku, kar ku ce Allah da ɗan Allah da Ruhi mai tsarki. Wannan ɗin kafircewa Allah maɗaukakin sarki ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha intahu khairan lakum. Ku yi nesa da wannan, ku bar wannan, shine mafi alkhairi a gare ku, shine alkhairi a gare ku. Innamallahu ilahun wahid. Lalle Allah maɗaukakin sarki guda ɗaya ne shi. Tsarki ya tabbata a gare shi ya zama yana da ya ɗauki ɗa a matsayin wani aboki, a matsayin wani wanda za a bauta musu tare. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Lalle Allah maɗaukakin sarki abin da ke sammai da kasai gaba ɗaya nasa ne. Wa kafa billahi wakila, madalla da wanda ake dogaro zuwa gare shi. Kun ga wancan Yahudawa sun wuce iyaka wajen raina annabawa. Su kuma Nasara sun bauta wa annabawan Allah maɗaukakin sarki. Amma mu kuma musulmi, sai Allah maɗaukakin sarki ya ce: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu 'alaihim shahida. Dan haka yan uwa masu kallo da sauraron mu, wannan shine kaɗan daga cikin bayani na kasancewar addinin musulunci addini ne wanda yake tsaka tsakiya. Babu wani addini a duniya, sawa'un daga addinan baya ko shari'o'in baya da Allah maɗaukakin sarki ya turo annabawan Allah da su, da kuma waɗanda suke riya cewa su ma suna kan addini ne a yanzu, waɗanda ba addini suke ba, dan su ba musulmi ba ne, ba addinin Allah ba ne addinin su. Babu wani abu, babu wani addinin da ya kai addinin musulunci ta wannan ɓangaren. Kuma addinin musulunci ya fayyace mana komai, ya zama babu wuce iyaka a cikinsa. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu daman binta, ya nuna mana ƙarya ba mu daman guje mata. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.